Ne auni ɗan yatsa a duk sanda ya yi.
Sakatare, ga sunan suna fitowa, ka kintsa. Aha.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Wai me abin yi?
To ni ma da yanzu kaina ya kulle, wallahi ban san me ya kamata mu yi ba.
Ina take?
Ba mu ganta ba, ranke daɗe.
Ba ku ganta ba. Ban gane ba ku ganta ba. Ina ta shiga kenan?
Mun ji motsi na farko, mun je mun duba, ba mu ganta ba. A karo na biyu muka yi motsi, ni da shi kuma muka fita muka dawo, muka zo ba mu same ta a wajen ba.
To a madadin da kuka ji motsi, ɗayanku ya fita ya duba, ɗaya kuma ya zauna, shikenan sai kuka fita ga baki ɗaya kenan?
Ba ku da hankali.
Ranka daɗe, menene abin yanzu?
To na ce ban san me abin yi ba ni ma.
Sorry sir.
Ah.
Sorry sir.
Anti?
A'a.
Ni fa na kasa gane wannan kes ɗin. Kamar akwai wani sarƙaƙiya a cikinsa.
To yanzu haka lauyan da ke kula da wannan kes ɗin ya kira ni a waya. Yana faɗa min cewa an sace yarinya. Don haka abin da nake so da ke, kar ki kashe wayanki, ki bar shi a kunne. Ƙawata tana hanya. In ya so ƙawata ta zo, zan kira ki. Za mu je a daren nan, ya zama dole mu zauna da shi mu tattauna.
Haka ne. Hakan ma ya kamata.
Ta yaya kike da tabbacin cewar za mu iya gano ta?
Tabbas, ɗaukan wannan yarinyar akwai wani daga cikin ahalinta da ke kusa da ita. Ta yaya za a ce an ɗauki yarinya a hannun jami'an tsaro?
Gaskiya ne, ke ma kin yi magana mai kyau, saboda idan muka yi la'akari da cewar da akwai wata ƙullalliyar da ake ƙullawa.
Shi yasa nake so ki zo mu je yanzu a daren nan, nake so mu je mu ga wannan lauyan, za mu zauna da shi.
To,
mu je?
Ya aka yi wa'annan suka yi nasara a kanmu?
A'a, a har yanzu ba su yi nasara a kanmu ba. Muna da dama a kansu har yanzu.
Sakatare, ni ban na tunanin masaniya aka ba su a kanmu.
Ai ka daina wannan tunanin. Don magana nan naka tabbas haka yake.
In dai haka ne kuwa, ya zama dole mu nemo su ko ta yaya. To wai abin tambayan ma shine, su ɗin su waye? Da kai na suke, kuma waye ya turo su? Kuma ya aka yi suka san duk wani shirinmu?
Ni fa ina zargin cin amanar mu akai.
To wallahi in dai haka ta faru, sai mun aika wannan bawan lahira.
Gaskiya bai kamata mu ƙyale haka ba.
Ya zama dole mu nemo su don mu san su waye su.
Ya kamata a ɗau mataki yadda ya kamata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan na rasa 'ya'yana kenan.
Tsakani da Allah, ta yaya ma za a cewa an sace yarinya a hannun 'yan sanda?
Hajiya, baki rasa ta ba. Insha Allahu komai zai yi daidai, za a ganta.
Ta yaya kake ganin za a ganta? Wanda ya ɗauke ta ne zai dawo da ita, ko kuma ta yaya kake gani za a yi haka? Wannan abin kamar dama shiryayya ce fa.
A'a, ba dawo da ita za a yi ba. Amma na san cewa akan wannan al'amarin 'yan sanda za su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun gano wanda yake da sa hannu a cikin al'amarin nan, kuma ita ma sun gano inda take. Insha Allahu ki daɗa haƙuri, Hajiya.
Kai, kai, wannan wace irin masifa ce a hannun hukuma? A hannun hukuma? Haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, wannan al'amari ina za mu je da shi? Ina za mu sa kanmu a cikin wannan al'amari?
To yanzu ya kamata a yi?
Idan har ta da ta ba mu haɗin kai, to za mu mai da ita inda muka ɗauko ta.
To amma ina ganin ya kamata mu bari ta samu hutu. Idan ta samu hutu, na san duk za mu samu bayanan da muke so mu samu dangane da ita.
Ka yi tunani mai kyau. Wannan shine abin da ya dace. Yanzu dai abin da ya dace, za mu ba ta kulawa kamar yacce kace.
Wannan shine abin da ya kamata.
To shikenan.
Mu ƙarasa can ba ko?
Sumayya?
Na'am.
Ya kike aiki?
Lafiya.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Sannu.
Yawa. Sumayya, is there any something wrong? Kin kira ni? Baki magana ba, kuma na kira ki baki ɗaga ba.
Minor issue ne, amma big case.
Ah, Sumayya, how does minor issue to become big issue?
Ina yarinyar da nake baka labari akan case ɗin kisan nan da aka yi na yayana? To yarinyar ne ta shigo kotu sai ta faɗi. An ɗauke ta an je a kula da lafiyanta, wai an sace yarinya.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya haka ya ta ya aka yi haka ya kasance? A hannun wa aka sace ta?
A hannun jami'an tsaro.
To shikenan, ba matsala. If that is the case, ku koma gida. I know how to handle the case.
Mu koma gida.
Kar ki damu. Na san yadda zan magance matsalan. Ita ta sani. Ku koma gida kawai.
Ok, to shikenan. Na gode.
Ba matsala. Kar ki damu, na san yadda zan magance abin. Ku koma gida kawai.
Ok.
Hajiya, na san cewa izuwa yanzu 'yan sanda sun baza komansu domin ganin sun gano duk wani wanda yake da sa hannu akan wannan al'amarin.
Haba barista, ainihin hankali na ba zai taɓa kwanciya ba idan ba gani ne an sako min 'yata ba. Ka duba ka gani, wayarta ma gaba ɗaya ba ta shiga. Ko a waya na kasa samun yarinya. Ai kaga akwai matsala.
Ki yi haƙuri don Allah, ki daina wannan kuka, domin ba shi da wani amfani a gare ki, illa damuwa da zai ƙara miki.
Ta yaya kake ganin zan daina kukan nan? Alhali shi ne yake rage min raɗaɗin damuwa da nake fama da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ne, amma don Allah ki dinga sassautawa zuciyarki, kada wani abin kuma ya zo ya same ki.
Allah ka kawo mana ɗauki a cikin wannan al'amari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ofisa, amma wannan abin ya yi matuƙar bani mamaki. Ta yaya za a yi a ce an ɗauke mutum da yake ƙarƙashin kulawarku, an zo an sace ta?
Barista, ni ma abin ya bani mamaki. Ta yaya za a ce mutum yana ƙarƙashin kulawar mu amma a ce mun neme sa mun rasa?
Gaskiya wannan abun ya bani mamaki matuƙa.
Gaskiya wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne ba. A ce an sace mutum da yake ƙarƙashin kulawar hukuma. Kai, gaskiya dai da akwai wani abu a cikin wannan al'amarin.
Barista, karka ce haka. Muna iya bakin ƙoƙarinmu, kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu domin mu ga mun dawo da ita.
Gaskiya ya kamata ku yi ƙoƙari wajen dawo da ita, ba ma haka ba ma, ku yi ƙoƙari wajen gano wane ne wanda ya ɗauke ta.
Insha Allahu muna yin ƙoƙarin hakan, kuma nan da lokaci kaɗan za ku samu labari.
Gaskiya dai ya kamata. To shikenan, Allah ya sa mu dace.
Amin Allah.
Ok, kin ƙaraso kenan.
Eh, na ƙaraso.
To dama ba komai ba ne yasa na ce a kira ki. Saboda in ƙara jaddada miki da bakina, lallai ilalla yarinyar nan ki kula da ita.
Ba damuwa oga, insha Allah za a kula da ita. Duk da dai yarinyar tana da taurin kai. Ta ƙi cin komai, duk abin da aka kawo aka bata bata ci.
Wannan ba shi ba ne damuwa ba. Kawai dai ina so ki kula sosai, saboda yarinyar nan idan ta gudu to ki tabbatar da cewa rayuwarki ce kike barazana da ita.
Insha Allah oga, zan kula sosai.
Wannan shine abin da ya kamata. Wannan shine abin da nake so in faɗa miki.
Ba damuwa.
Ce cikin hankali kwance, haja ce siyana ta sai dace. Mai ƙarfi shine yake ƙwace, komai shi ba zai san dalili ba. Mizani aikinsa ne auni, ɗan yatsa a duk sanda ya yi nuni, sai hanya ba a bi ta daidai ba. Mizani. Kintace cikin hankali kwance, haja ce siyana ta sai dace. Mai ƙarfi shine yake ƙwace, komai shi ba zai san dalili.
Gaskiya kun bani mamaki wallahi.
Ai ka san sai ana horawa idan ana cizawa.
Ai dukan wata soyayya da akwai wasa da kuma gwaji a cikinta.
Ko kuma haka nawa gwajin ya zo muku kenan?
Au, dan ma ka ci sa'a naka ya ma zo maka da sauƙi.
Samiru.
Nairaƙi.
Saboda kaga kai kaje Turai, ni kuma a nan nake a zaune. Ya turan nan yake ne, Samiru? Ya yanayin daɗin Turai yake?
Ai Nairaƙi, Turai akwai daɗi. Za ka ji daɗin ta sosai.
A Samiru, ai in na tafi Turai, Samiru, in na samu wata baturiya, ya za ka min hanya in samu wata baturiya mai kuɗaɗe gunduma gunduma?
Ya samu wasa ta da kai.
Samiru, kuma na tafi haka babu matsala? Wayo Samiru nawa, Samiru dan hajiya dan alhaji. Ai wannan shigar shi zan yi, sai in kame a bayan mota a dinga ja ta na kame kam, sai in kame kam a bayan mota.
Nairaƙi.
Eh, Samiru, Samiru.
Nairaƙi sarkin surutu.
Samiru dan hajiya da alhaji. Ka san me kake burge ni, Samiru? Ai in ga mahaifinka ya fito yana taƙama, to irin wannan takaman ni ma zan dinga yi a can. Zangangam zangangam. Samiru.
Nairaƙi, Nairaƙi.
Eh.
Nairaƙi sarkin surutu, wannan dai ba na da ni na shiga dai daga ciki Nairaƙi.
To Samiru, muna ta juna hira. Ikon Allah.
Nairaƙi.
Samiru dan hajiya da alhaji. Eh. Yaro jinin Larabawa, jinin masu kuɗi. Mahaifinka mai kuɗi, kakanka mai kuɗi. Eh, Allah sarki. Allah kai ni turan nan nima. In aure baturiya. Wa ganna Turai.